Saboda sun nemi aikin, sun nemi aikin, sun nemi aikin, ba su samu ba. Ya zaka, ya suke son su? Dole sai aikin Najeriya sai wani ya taimaka maka, sai wani ya tallafa maka. Ya ruɗe ka ga ya ci maka na tafi recruitment ya kai so 10, na tafi, na je na yi aiki har na gaji. Wallahi ba wani aikin da mutum zai nema a Najeriya da wani ba zai taimaka mishi ba. Kuma a unguwanmu muna da waɗanda za su taimaka mana, muna da su waɗanda kawai sunanka za su bada kawai. In fact, later za a baka, ka samu aiki. Ba maganan graduate, secondary, diplomas, ONDs suna nan sun cika unguwan, sun cika unguwan dam, ba aikin yi. Kuma ba dan ba ka kwalin su bai kyau ba, kwalin su bai kyau, kwalin su yayi kyau. Yanzu ana maganan, ina maganan abin da ya samu a Abbas a Haruna. Mutane na cewa wai me yasa zan zo in yi maganan kaza kaza kaza. Am I the first person that is talking about it? I'm not the first person that will talk about it, and I will never be the last person. Akwai wani yaro da ya samu irin wannan issue, similar issue da wannan Abbas Haruna na, ana kiran shi Mamman. A Maiduguri ya samu wannan matsalan. Mahaifiyar shi tana kwance a asibiti. Wallahi har mahaifiyar shi ta koma ga Allah, mutanen nan sun hana shi ya dawo gida. Sai da mahaifiyar shi ta mutu ya ga gonogo sannan ya dawo gida. Ya ma dawo gida, ina kama an binne mahaifiyar shi ya dawo gida. An hana shi pass, kuma without pass haka ya dawo gida, ya zo jana'izan mama, ya zo ya yi ta'aziyar maman shi. Bayan an yi sadakan uku ne ina ganin ko na bakwai ne, Mamman ya juya ya koma Maiduguri, ya koma bakin aikin shi. Shi bai ɗauki abin as anything ba, ya ɗauki abin as aiki. Bai riƙe abin as grudges cewa an hana shi ya zo ya duba maman shi bata da lafiya ba. Har ta mutu ba bar Mamman ya dawo gida ba. In kai ne, ya zaka ji wannan labari? Ya abin nan zai maka? Sannan yana komawa, officer, ban san wani officer bane, amma officer ya kama shi, ya kulle shi, yayi trying din Mamman, ya dismissing din Mamman. Mamman ya dawo, aka yi, aka shiga nan, aka fita, aka shiga, aka fita dan a neman mafita. Wallahi tura ta ki yiwa. Haka ya haƙura, ya zauna for a very long time ba aiki. Sannan daga baya ya zo ya samu aikin, ya shiga da yin aikin shi. Ya unguwa, dan Unguwa Kana ne, Unguwa Kana aka haife shi, Unguwa Kana ya koma, amma da ya aure sai tashi sai koma Rigacikun. A Rigacikun inda yake, a nan ne aka zo aka sace Mamman. Yan kidnappers suka ɗauki Mamman. Wani lokaci can a baya da yan kidnappers suka shigo Rigacikun, suka ɗauki Mamman, suka tafi da Mamman. Aka zo ana neman kuɗin da za a yi belin fansan Mamman a unguwan nan, wallahi an hana, an ba wanda ya bada. Abokanan shi suka shiga suka fita, suka shiga suka fita, da kyar aka samu aka haɗa wannan kuɗaɗen nan. Bayan sun haɗa wannan kuɗaɗen nan, a cikin mutanen da ni na san sun ba da gudunmawa, wallahi mutum ɗaya ne, shine Oga Bello. Oga Bello kaɗai ne na san cewa wanda su kansu abokanan sun testifying cewa Oga Bello ya ba su gudunmawa, ya bada da kuɗin shi, ya bada da jinin shi, ya bada da shawara, shawarwari da yawa ya bada akan yadda za a fitar da Mamman, za a bi da rayuwan. Ba abin da za a ce ma Oga Bello Ango Kana sai dai Allah ya saka mishi da alheri. Saboda me? Saboda shine kaɗai mutumin da idan ka shiga matsala, wallahi zai tsaya maka tamkar kamar ɗansa na cikin shi ne shiga wannan matsalar. To bayan shi in akwai wani sai a gaya mun cewa wani ma na yi in sani, dan ni ban sani ba. Aka je ran da aka je aka karɓi Mamman, a ranar sun ba da kuɗin da za a karɓi Mamman, a ranar aka kashe Mamman a gaban yaran da suka je ka ɗauko shi, aka kashe Mamman. Wanda laifin da Mamman yayi a Nigerian Army, a gidan sojan Army, bai ba laifi bane wanda za a ci an yi dismissing din shi. Is an AWOL case, kuma ya dawo. Kuma in ya tafi AWOL din, sai a duba menene genesis din da yasa ya tafi AWOL din. Ai muna ganin mutane na zuwa AWOL, kuma they will use the officer in charge will use his own discretion ya yi punishing din su. He see the first person that ya je AWOL ya dawo aka wannan din shi, amma shi ya je AWOL an ya dawo an dismissing din shi. Yanzu an je an ɗauki Mamman, an kashe Mamman, an kai kuɗin fansa, an kashe Mamman. Matan shi tana nan anguwa, ba wanda ma ya damu da cewa tana anguwa. Wanda a lokacin da wannan abun ya faru, da an san cewa ba taimaka mishi ba, me ya kamata a yi? Sai a taimaka ma da matan, a nemo wani sana'an da za a yi wanda za a bata, wanda zai dinga paying ɗinta duk wata, tana da abin da za ta kula da yaran. Kuma lokacin da Mamman ya samu matsalar nan, ba babu waɗanda za su iya taimaka Mamman ya koma bakin aiki bane. Wallahi akwai su, wallahi akwai su. But it's unfortunate irin unguwan da muka taso muka tsinci kanmu a ciki. Ba mu da haɗin kai, ba ma son junanmu. Wani irin unguwa ne wannan? Ka je ka gani Unguwar Shanu, wallahi akwai mutum guda ɗaya a Unguwar Shanu wanda ni na sani, ku kun san ina yanda nake maganin shi, kun san shi. Wallahi idan ya ce ga abin da yake so a Unguwar Shanu, wallahi ta zo ni ko ai wani aiki kake so aka je, wallahi za ya tura ka, za ka samu.
Duk girman unguwa Kana ba mu kai unguwar Shani girma ba. Ƙaramin unguwa ne unguwanmu, amma kuma wallahi gashi nan kowa ya san kowa, amma kuma ba ma iya taimaka ma junanmu. Akan me? Sannan dan na ce mun ba ma taimaka ma unguwanmu, sai ka zo kana zagi na, kana mun text, kana texting ina, kana cewa ai ka ci durin uwaka. To ai dama durin uwana ana ci dama, babana na ci dama. To dan ka fito ka zage ni kuma wani abu ne? Kai naka durin uwan a ji a rataye ta a kasuwar Laraba, kowa ya ganta ya gan shi. Idan ka kalle ni, I'm not a ni ba matsoraci bane. Ina magana na da hujja da fact. Bayan issue na Mamman, akwai issues da yawa at hand yanda yanzu haka yana nan kuma wa mutane ba sani bane. Mutane sun sani, mutane sun sani, amma kowa sai kama magana ya shiru saboda ba 'ya'yan shi bane. Akwai haƙƙin makwabtaka in ba ku sani ba, wallahi akwai shi, kuma addini ba ƙarya bane. Idan makwabcinka yana cikin matsala, idan ba za ka iya taimaka mishi ba, to wa za ka taimaka mawa? Kuma kana da halin da za ka taimaka mishi. In ba za ka iya taimaka ma makwabcinka, wa za ka taimaka mawa? Ko ku arzikin da Allah ya baku, ya baku dan ku kanku ne da 'ya'yanku ne? Ko ku aikin da kuke da shi wanda za ku iya taimakon mutane, kuna ga sai jinin ku, familin kaɗai kuna za su iya taimaka mawa? Ba a rayuwa haka, ba a rayuwa. Mu ba mu zo wajen ku, ni personally ban zo wajen kowa a unguwa Kana ya taimake ni ba. Ni na da wa'anda idan ina da matsala na zan tafi direct to them in ci musu, "Baba, ga abin da nake da so, ga abin matsalan da nake da shi, ya taimake ni." Amma a ce wai duk sanda issue unguwar Kana zai taso, sai dai mu ta ganin abubuwa na faruwa a unguwan, ba za mu iya yin magana ba. For how long? Ni na yi video na, ban yi video na don in ci mutuncin kowa ba wallahi, kuma ban fito don zagi kowa ba, saboda duk unguwan iyayena ne, yayyina ne, iyayena ne, kuma duk ina respecting ɗinsu. Ko amma dai ina magana ne wanda ya kamata mu zo na mu zama masu taimakon junanmu, kamar yanda Oga Bello idan ka samu matsalan ka je ka same shi zai taimake ka. Why not ku ba za ku zama kamar shi ba? Ko kuna gani dan kun taimaki wani arzikin ku zai kare ne? Ba zai kare ba. Ku yi ƙoƙari ku dinga taimakon mutane, ku taimaki yaran nan. Ni abin da nake magana kenan, amma ni ban zo wajen kowa ko kuma ban zagi kowa ba a bidiyo na ba. So that ku daina kira na kuna zagi na, ku daina mun text. Dan ka sake mun text, wallahi na zo, wallahi za mu yi rigima da kai. Wallahi kuma waye sake mun text, in na zo Unguwar Kana za mu yi rigima da shi.
Ya ce na fi ƙarfin in karɓi abin hannunku, damar da Allah ya ban, ya ce shi ne mafi alkhairi. Ai abin kunya ne mai mulki ya karɓi kamisho a aikin da ya matalakawansa. Idan an yi kwalta za a cire mai kamishinsa, akwai percentage ɗinsa. Ai daga lokacin da duka al'ummar da kake mulka idan ƙasa ce, duka al'ummar da kake mulka idan jiha ce, ko ɗan shaye-shaye ka gani a aiki ka cire kamishonka bayan akwai naka. Ai lokacin da aka kawo ma wannan percentage, ranka ya daɗe, ka karɓa, kai kanka in ka shiga ɗaki ka tabbatar ma kanka kai mutumin banza ne. Ka yarda kai mutumin banza ne. Kai ne mai ba da aikin, kai ne mai sa hannu a yi aikin, kuma a yi aikin a kawo ma kamishin aikin. Me ka rasa? To abinda suka gaya ma Zulkarnaini kenan. Fahal naj'alu laka karjan? Ai kun ji Ya'juju da Ma'ajuju kisa suke musu ko? Zubar da jininsu suke yi. Suka ce inna Ya'juja wa Ma'ajuja mufsiduna fil ardi, suna mana mugun barna a bayan ƙasa. Fahal naj'alu laka karjan, shin ba ma yanke wani kuɗi mu baka ba? Ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan, akan ka mana aiki ka toshe mana tsakaninmu da su. Kamar fa kwalbati ne ko gada ta yanke a wani gu, a zo a yi gungu, mutanen su zo su roƙa a gwamnatance, a hukumance, suna so a musu hanya. Sai suka ce za mu ba da wani abu. Kala ya ce musu ma makkanni fihi rabbi khaira. Ya ce musu dama da Allah ya ban in zama shugaba jagora a kanku, ya ce ai yafi alkhairi akan abin da ku aka baku. To kaga ko da mulkinka ba mulki ne na addini ba, amma in kana ɗan jin wa'azin ai zai setinka.
Domin shi Allah, idan democracy ta baka dama ka yi zalunci, Allah zai ce, to tunda a demokradiyya ne, na yafe maka? To irin wannan percentage ɗin kuma, illa man rahimallah, sai wadda kawai Allah ya tsarkake. Ya ce musu ma makkanni fihi rabbi khair, dama da Allah ya ban, abinda Allah ya ban na iko da ilimi da fawa, ya ce shi ne mafi alkhairi. Fa'inuni bi quwwa, ya ce sai dai ku taimaka kuma da ƙarfinku a yi aikin, amma karɓi wani abu a hannunku babu, amma dai aikin ku zo mu yi da ku. Wannan kuma yana daga cikin ɗabi'a ta suma mutanenmu. Kwalbatin anguwansu zai toshe, ba za su taɓa haɗuwa zo su yashe ba, shi ma suna jira gwamnati ta zo ta yashe musu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Shara zai cika musu anguwa, ya zam zai fantsama wata cuta a tsakaninsu, ba da su iya zama su yi tunanin yaya da su magance matsalar ba.